Kai, duk hadisin da ya girmama Annabi, ya kwarzanta Annabi, wallahi sai kaji sun ce mai rauni ne. Wannan duk wanda yake bibiyar sa'anin su ya sani. Amma duk hadisin da ya nuna kamar wani naƙasu a janibin ma'aikin Allah, sai su ce wane ya inganta shi a hadisi mai lamba kaza, wane ya inganta shi a hadisi mai lamba kaza. Kan jagoran munafikai dan Salul da yake fadar manzon Allah, ya fa yi sallah fa tare da Annabi, har yaƙi ya bi manzan Allah, ya yi abubuwa duka da addini, kuma ya yarda da kaɗaitakar Ubangiji. A ƙoƙon zuciyarsa ba ganin girman manzan Allah. Ita muƙabala me kaga ta haifar? Ka taɓa ganin wanda aka yi muƙabala da shi ɗaya ya ce da ɗaya, "Na bi tafiyar ka, kafi ni gaskiya"? Kamar ta da ƙura ce ma kawai. Wanda suka ce su sun daina ma yarda da hadisan, saboda me? Sun ce ba a taɓa janyo ayar Ƙur'ani an rage wa Annabi daraja ba, ba a taɓa janyo ayar Ƙur'ani an taɓa martabar Annabi ba, amma an ja hadisai kuma an taɓa martabar Annabi. To shi ko masoyin Annabi, in dai soyayya ta gaskiya ce, ba yadda za a yi ka ce dalili kaza ne sa ka taɓa martabar Annabi bai yi damejin dalilin. Muna kira mu ga hukuma ma, in dai Allah aka nufa, Malam Abdul Jabbar a yi abin da ya dace, a yi masa adalci, ya zo ci gaba da harkarsa ta.
AMC Hausa, hasken al'umma.
Sunana Auwal Ba Matsala Autan Faira, shugaban ƙungiyar Inuwar Samarin Faira Tijjaniya da kira zuwa Musulunci ta ƙasa gaba ɗaya. Gaskiya, a matsayinmu na ɗaliban ilimi kuma wanda muke harkar wa'azi da da'awa, muna da mu ma ra'ayinmu a kai, wanda ya dace kuma mu bayyana shi ga al'umma da kuma fahimtarmu a kai. Saboda haka abin da muka fahimta a nan, a ce shi wai wani wanda ya riƙo ya ce shi ya riƙe Alƙur'ani, wannan riƙewar tasa ta Alƙur'ani a ce kuma zai zama dalili na rusa addini. To wannan wata magana ce da wanda ya faɗi hakan za a iya tambayarsa dalilansa. Amma mu a fahimtar mu, shi hadisi, tare da mu mun yarda da hadisai duka waɗanda suke ingantattu, wanda malamai suka inganta su ta hanyoyin da ake gane hadisi ingantacce ne, mun yarda da su. Amma fa hadisi shi zanniyi subutu ne, kowanne iri ne, ma'ana zaton tabbatarsa ake Annabi Muhammadu ne ya faɗa. Amma shi Alƙur'ani kaɗa'i subutu ne, wato tabbatacce ne yanke take. Don haka idan mutum ya ce bai yadda da hadisai ba, to bai yiwuwa a kafirta shi. Amma yana cewa bai yadda da ayar Alƙur'ani ba ko wani yanki na wata aya, to wannan kaɗa'an kafiri ne. Shine gaskiyar zance. Saboda haka a iya fahimta ta da su irin su masussuka da kai magana, ni dai da idona da kunne na a matsayina na mai bibiyar al'amuran yau da kullum, ban ganin suna kore wani hadisi in hadisin tabbatar da darajar manzan Allah ya yi kuma bai soki Ƙur'ani ba. A nan fa ba wai ina cewa duka suna kan daidai ba ne, ina faɗar abin da yake shine fahimta ta ne a matsayina na shugaban ƙungiyar Inuwa Samarin Faira Tijjaniya da kira zuwa Musulunci, wanda kuma nake da matasa irina maza da mata a ƙarƙashina masu yawa. Saboda haka abin da ya dace a yi, in dai har Allah aka nufa, musuluncin aka nufa, so ake a samu haɗin kai. Ai kowa tun a cikin sahabban manzan Allah, kowa yana da fahimce-fahimtensa daban-daban, abin asali ai ya kama. Amma wannan bambancin fahimce-fahimcen na sahabbai ya sa abin ya zame musu fitina, irin yadda yau abin ya zama fitina a tsarin addini, wani ya kafirta wani, ba dan fa wanda aka kafirta din bai da la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi ba, ba dan bai da Qur'ani ba, ba dan Ramadana ya zo ya ce ba zai yi azumi ba, ba dan aikin hajji ya zo ya ce bai yadda da wannan watan ba, a sai dan fahimtarsa ta saba da ta wanda ya kafirta shi. Shi kuwa Allah haka ya ce, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Malamai suka ce da Allah ya ce ku yi riko da igiyar Allah ku duka kada ku rarraba, mecece tsantsar igiyar Allah? Malamai suka ce Muhammadu Rasulullahi. Wasu malamai suka ce a Ƙur'ani da Alƙur'ani da Muhammadu Rasulullahi, wannan igiyar Allah ce. Amma shi Ƙur'ani ai shi yake bayyana ma wane ne manzon Allah. Kamar da malamai suka yi fassara wata a cewa Allah yana faɗa, yana cewa qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Haƙiƙa haske ya zo muku daga Allah da littafi mubin mai bayyana hasken. Ma'ana wanda ma yake so ya san manzon Allah da ayyukan manzon Allah, shi Alƙur'anin zai duba. Kaga ashe Ƙur'ani Igiya ce mai ƙarfi wadda in an riƙe ta za a samu dukkanin abin da ake so a samu na addini. Don haka
Masu ƙarar Malam Masussuka fa suka ce yadda yake kalamai ko yake gaya hadisan wasu kalamai wanda ba su dace ba da mangara da waye, yana cikin abin da suke ganin ma kuskure ne. Kuma sannan akwai abubuwan da yake na addini a wannan littattafai na hadisai, su ne suke ba da bayanai cikakke akan abin da ya kamata.
To ai shi wannan fahimtar su ce, amma waɗanda kake faɗar sun kai ƙararta suna maganar haka a bakinsu, abin da fa mutane suka sani ne a kansu zan ke faɗa. Ba za ka ji wata kalma ta girmama annabi, kai duk hadisin da ya girmama annabi ya kwarzanta annabi, wallahi sai ka ji sun ce mai rauni ne. Wannan duk wanda yake bibiyar sa'aninsu ya sani. Amma duk hadisin da ya nuna kamar wani naƙasu a janibin ma'aikin Allah, sai su ce wane ya inganta shi a hadisi mai lamba kaza, wane ya inganta shi a hadisi mai lamba kaza. To kusan shi abin da suke da rikici sosai da Masussuka akan wannan ne. Idan za ka yi wa Malam Masussuka adalci, baka taba ganin ya ɗauko wani hadisi da ya martaba manzan Allah, ya daraja annabi, ya girmama annabi, ya ce wannan hadisin ya fata-fata da shi ba. A'a. To su kuma waɗannan duk hadisin da ya girmama annabi za su kaskantar da shi, za su ɗauko hadisin da ya raunata lamarin manzan Allah su girmama shi. To shi kuma annabi shine jigon addini. Me yasa abin da ya same su na matsala? Wato idan ka zo ka nuna mutum girman addini, baka nuna masa girman wanda ya zo da addinin ba, to anan an riga an samu matsala, don za a yi addinin ba martaba manzan Allah. Shi kuma martaba annabi shine tushen addini gaba ɗayansa. Duk waɗannan munafukan, jagoran munafukai ɗan Salul da yake fadar manzan Allah, ya fa yi sallah fa tare da annabi, har yaƙi ya bi manzan Allah, ya yi abubuwa duka da addini, kuma ya yarda da kaɗaitakar Ubangiji. A ƙoƙon zuciyarsa ba ganin girman manzan Allah ne, ba ganin girman annabi Muhammadu, sai sa Allah ya lalata ayyukansa, ya zama kafiri maƙiyin Allah, wanda Allah da kansa ya yi izinin annabi ya yaƙe su. Sannan shi riƙonsa da Alƙur'ani, ai Allah ya faɗa, ya ce ma farraɗana fil kitabi min shay'in, komai mun kawo shi a cikin Alƙur'ani. Saboda haka ta yiwu irin wannan masu cewa sun yi riko da Alƙur'anin suna kan wata fahimta ta makamanciyar irin wannan ayar. Ba fa ina ba su kariya ba ne, ina maganar akan in gaskiya ake so a tsaya a ce musulmi ya zo ya haɗe kai. To ai musulunci ka yadda da Alƙur'ani, na yadda da Alƙur'ani, ka yadda da manzan Allah, na yadda da manzan Allah. To fahimtar ka in barka akan fahimtar ka, kai ma ka barni akan fahimta ta, mu zo mu haɗu akan abin da shi ne jagora, manzan Allah, Alƙur'ani, mu tafi tare. Fahimtar ka taka ce, fahimta ta tawa ce, amma dai mun yadda da kalmar shahada Allah ɗaya.
Amma in ka faɗa haka sai a ce ba ka son kai ma Malam Masussuka ya shiga wancan muƙabala kenan ko yaya?
Muƙabala ya za a yi dama a shiga muƙabala? Ai shi yana kan abinsa. So da yawa ni ina da wani ra'ayi ma ban sani ba ko iya ni kaɗai ne mai irin wannan ra'ayin. Ita muƙabala me kaga ta haifar? Ka taɓa ganin wanda aka yi muƙabala da shi ɗaya ya ce da ɗaya na bi tafiyar ka kafi ni gaskiya? Kamar ta da ƙura ce ma kawai ai. Shi dai wannan da ya yarda wane ba akan daidai yake ba, ba zai gamsu cewar wane ya yi daidai bari ya dawo tafiyarsa ba. Eh? Sannan kuma su waɗanda suke ta kira a yi muƙabalar, idan muƙabalar za a yi, su wane ne duk suka kawo fitinar addini a cikin tsarin addinin in ba su ba?
Su waye kenan?
Waɗan 'yan wahabiya ɗin, in fito da sunan fili ma, su suka kawo dukkanin rikicin addini. Domin ka ga da ana zaune masallaci ɗaya, komai ana yi tare. Idan kwatance za a yi ko a jikin katin aure ne, sai a ce daidai masallacin Juma'a ko a ce daidai masallaci kaza, amma da zuwan sai a ce daidai masallacin 'yan kaza. Masallaci fa na Allah ne.
Wasu na ganin kamar akwai wasu abubuwan da ya kamata a ce an tsarkake an gyara su a addini. Ku ba kwa son gyara ne ko kuma kun fi so kawai a riƙa tafiya a duhu?
Eh, ai ga gyaran nan ana yi. Gyaran shi ne a haɗu a martaba manzan Allah. Yanzu wannan matsalolin da aka yi a nan a garuruwanmu irin su Kano ɗin da sauransu, ai akwai mutanen da irinmu ne, mu ma duk muna ciki. Mun yarda da hadisai, mun karanta su, kuma mun yarda da ba'arinsu waɗanda suke ingantattu, amma da yawa a cikinmu akwai wanda ransu ya ɓaci Suka yi magana akan hadisan ma, kai akwai wanda suka ce su sun daina ma yadda da hadisan, saboda me? Sun ce ba a taɓa janyo ayar Ƙur'ani an rage wa annabi daraja ba, ba a taɓa janyo ayar Ƙur'ani an taɓa martabar annabi ba, amma an ja hadisai kuma an taɓa martabar annabi. To shi ko masoyin annabi in dai soyayya ta gaskiya ce, ba yadda za a yi ka ce dalili kaza ne sa ka taɓa martabar annabi bai yi damejin dalilin ba. Dukkin mutum da waɗannan 'yan ƙur'aniyyan ba inda za ka ji sun ce ba inda. Kuma abin da ni na kula da su ma, maganar gaskiya, hadisan da suke faɗa da su, ko da a cewarsu da a wasu ba su yadda da hadisai duka ba, amma hadisan da suke faɗa da su ga hadisin da ya taɓa alƙur'ani. Kuma malamai suka ce ko da ka yi ilimin mustalahul hadisi, ko da duk sharɗan ilimi na hadisi ya ce hadisi kaza daidai ne, idan hadisin ya saba da ayar Qur'ani sai an ajiye hadisin an dawo ayar Qur'ani. Kamar yadda maganar mu ta farko ta nuna cewa hadisi zanniyi subutu ne, zaton tabbatarsa ake, wannan maganar manzon Allah ne. Amma shi alqur'ani qad'i subutu ce, maganar Allah ce duka wadda ta zo daga saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan haɗin kai ake so na gaskiya, a martaba mana manzon Allah, a martaba mana annabi Muhammadu, sannan kowa ya riƙe fahimtarsa, kan wani ya zagi wani, kan wani ya kafirta wani, kar wani ya karyata fahimtar wani. A zo a yi mu'amala ta kirki. Idan ka fi wani gaskiya cikin ɗabi'ar ka zai gani, wallahi ya bi ka. Amma ba yadda za a yi ka ce kana son mutum ya zo turbarka, amma da zagi da kafirtawa da mushirkantarwa da wane ne, a ce wai kuma wannan ne wai zai kawo wai mutum ya bi turbarka.
To a Kano ɗaliban Malam Abdul Jabbar suna ta faɗin a yi masa adalci, a masa adalci. Mutane suna tambayar wannan irin adalci kuke tunani za a yi wa wannan shehin malami, ko da baka cikin ɗalibansa kamar yadda ɗaliban suke kira.
Eh, gaskiya ne. Ni kamar yadda ka sani ni ɗan Tijjaniya ne. Malam Abdul Jabbar ɗan Ƙadiriya ne. Amma da mu 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya mun nuna Annabi Muhammadu da addininsa su ne a gabanmu. A kanan nan an samu wata matsala a shekarun baya cewar ga wani da ya yi da'awar Tijjaniya, ba ma ɗan garin ba ne, ya zo shi wata magana da aka gamsu rashin ladabi ne ga janibin manzon Allah. Duk gidan da yake Kano na malamai, har gidajen mu kankanan nan, sai da muka yi taro muka yi la'anta a gare shi, kuma muka ce ba ma tare da shi, Tijjaniya ba ta tare da shi. Allah ya ji kan Halifa Ishaq Rabi'u, a matsayinsa na khalifan Tijjaniya na Najeriya, ya ce ya kori wannan daga ɗariƙar Tijjaniya, kuma yana da izinin haka. Aka barranta kai da shi, kuma aka ba hukuma dama ta hukunta shi. Sai ga kuma a cikin Ƙadiriya Malam Abdul Jabbar sai aka ce ya yi magana wadda maganar ta saɓa wa ladabi ga janibin annabi, sai ce shi korewa annabi yake. Al-ikraru fa aula min ash-shuhud. Abin da ka faɗa da bakinka shine mafi girma ga abin da wani ya ce kaza ka yi. Idan wane ya ce ka yi kaza zagi kai, sai ka ce a'a ni ba zagi ne ba wallahi, to maganar ka shari'a za ta ɗauka. Ai maganganun da ya yi, ya ce shi korewa annabi yake ba tabbatarwa ba. Sai aka ce i a haƙƙin manzon Allah ba haka ake yi ba, kayi kuskure. Aka haɗu malamai na ɓangarori daban-daban duka da izalar nan, wannan wahabiyawan, wanda ya yi alƙalancin muƙabalar ma ɗan wahabiyan ne, amma duka malaman ɗariƙa suka mara mai baya. Aka ce yayi ba daidai ba, hukuma ta shiga, aka yi komai, aka je kotu, aka yi abin da aka yi, yana zaune. Amma sai ga wani ya zo ya yi, aka yi da shi, aka buga da shi, ya danganta annabi da najasa cewa kwarkwata, ya danganta annabi da abubuwa wanda bai dace ba, da misali da dabbobi, da duk misalin da masu hankali a cikinsu ma suka ce wannan saba ladabi ne ga halaran manzon Allah.
Amma ka ji yadda ya bayanin cewa yadda wasu suke ɗauka ba haka yake nufi ba.
Shi wa kenan?
A gaban shura baka ji ba wanda kake zargin?
Ah, wanda nake zargin ai ya faɗa, ya tabbatar, ya ce hadisi ne, hadisi ne gashi nan ya nuna wani ne ya rawaito shi, duk wannan magana tashi gaskiya ce. Kuma da aka zo gaban shura aka yi abin da aka yi, da aka ce ina littafi, ya ce ya manta littafi. Sai aka ce masa to ka manta littafi, ka faɗi wannan magabaci ne ya nasabta annabi da irin abin da ka nasabta shi, dan a san ba kai ka fara ba. Ƙarshe me ya ce? Sai ya ce a yi haƙuri. Da ya ce a haƙurin, ai shi Malam Abdul tun kan a zo gaban shura ya ce korewa annabi yake ba tabbatarwa ba. Shi kuma wannan ya ce hadisai da suka tabbatar da haka, sai yasa yake bayani. Da ya zo gaban shura ne malamai Allah saka musu da alhairi suka ƙure shi, sai ya ce wai ai mai afuwa. Shine ma nake maganar wai idan ka taɓa martaba annabi, Ka ce ai ma afuwa, wai waye zai afuwan ne? Ai annabi shi ya mallake mu, shine a sama da mu, shi Allah ne a samansa. Allah kuma ya faɗi yadda za a yi komai, yanzu ba ragowar annabi. Tunda Allah ne yake da haƙƙi akan annabi, ba mu mabiya annabi ba, sai a duba Alƙur'ani me Allah ya ce, inda malamai suka yi sharhi na ayoyin Alƙur'ani da ingantaccen hadisai, a yi wa wanda ya taɓa janibin annabi irin wancan, sai a hukunta shi.
Me yasa kuke so ku kwatanta wannan maslaha ta Malam Triumph da ta Malam Abdul Jabbar ne? Ana ganin akwai bambanci, bambancin kamar sama da ƙasa ne.
Bambanci na ta Malam Abdul Jabbar ita ta kirki ce ba, wannan ce cin mutunci ga janibin annabi ba? Wannan haka yake. Wannan ita ce cin mutunci ga janibin annabi. Shi wancan fa da bakinsa ya tabbatar ce korewa yake, korewa yake yi, korewa yake yi. Shi kuma wannan fa bai ce korewa yake ba, a daɗa bayya har haka a gaban mutane aka yi live, ya ce ya manta littafin da ya ga hakan, don haka yana kan haka. Sannan shehunansu na tsarin wahabiyanci duka sun ce maganganun nan nasa su suna kansu. Wannan ba ko abu ne wanda ni kaɗai na gani ba, abu ne wanda an yi shi gashi nan social media ko ina. Suka ce abin da ya yi su ma a kai suke. Idan an ce za a yi mai tsaye ƙarshe a hukunta shi, to sai dai in duka za a hukunta su, don wannan fahimtar a kanta suke. Shi ko Malam Abdul Jabbar har 'yan uwansa na jini suka ce sun gamsu da abin da malamai suka yi, ya yi ba daidai ba, a yi masa hukunci. To shi kuma wannan har yanzu mun ji shiru. Saboda haka muna kira mu ga hukuma ma, in dai Allah aka nufa, Malam Abdul Jabbar a yi abin da ya dace, a yi masa adalci, ya zo ci gaba da harkarsa ta.
AMC Hausa, hasken al'umma.